Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafi mai suna Suwaye Su, wallafar Yaya Azima. Wani irin kuka bebin bebi ta fashe da shi, jikinta har yana karkarwa. Ta shiga karkaɗa kai tana zubewa a ƙasa. Wata tsawar Binish ta kuma daka mata tana cewa tambayar ki nake yi. Cikin kuka ta fara ƙoƙarin riƙo ƙafarta. Binish ta janye ƙafarta tana ja da baya. Dagowa bebin bebi ta yi tana ci gaba da girgiza mata kai. Gaba ɗaya jikinta ya gama mutuwa. Jinta take yi kamar ba ita ba. Gashi ba ta da amsar da za ta bata. Daga inda take ta shiga rarrafawa tana nufarta, amma sai ta koma matsawa. Hakan ya sa ta yi saurin miƙewa tsaye tana haɗe hannuwanta guri ɗaya. Cikin wani irin kuka na fitar hankali ta ce, "Don Allah don Annabi ki yi haƙuri, wallahi ni duk ba haka nake nufi ba, wallahi ba abin da kike tunani nake nufi ba, wallahi da gaske nake." Tana magana tana nufarta, jikinta na ɓari, hawaye kam kamar an kunna famfo haka suke zubowa. Ita ma Binish ɗin kukan take yi, amma duk da haka bata bari bebin bebi ta raɓe ta ba. Daga ta zo kusa da ita za ta matsa, hakan kuwa ba ƙaramin ƙara tayar mata da hankali yake yi ba. Dan gaba ɗaya ta rikice, bata san ma lokacin da ta zube a wajen ba. Kukan da ta yi na ƙarshe ne ya sa ta shiɗewa, numfashinta ma ya ɗauke. Sai da Binish ta ga haka sai kuma ta rikice. Dan ta ma fi ta rikicewa, a sukwane ta yi kanta tana kiranta. "Baby, baby, please kar ki yi min haka, da wasa nake miki, gani a jikinki, ki tashi ki rungume ni, kar ma ki sake ni, idan kika riƙe ni wallahi na haƙura, ki tashi." Sai jijjiga ta take yi tana surutai. Da gudu su Amila da ke jikin ƙofar ɗakinsu suna kallon komai suka yo kansu, suna cikin tashin hankali suka shiga kiran bebin bebi, amma ko motsi ba ta yi. Duk sun rikice, Binish kam kamar zartacciya haka ta koma sai surutai take musu. Maryam ce da ke tsaye tana ganin komai ta ƙaraso gurin, hannunta ɗauke da goran ruwa. Tana ƙarasowa ta tsugunna, ba ta yi wa kowa magana ba, kawai ta yayyafa wa bebin bebi a fuska, ba ta motsa ba. Nan ta ɗaga robar ruwan ta juye mata a fuska, nan take ta kawo wani dogon numfashi, tana sauke numfashin kuma ta ɗora daga inda ta tsaya. Da sauri Binish ta ɗago ta ta rungume ta kama jikinta kamar za ta mayar da ita jikinta. Tana rungume ta kuma ita ma ta fashe da kuka mai sauti, don duk abin nan da ake yi hawaye kawai take yi babu sauti, amma yanzu mai sauti ta saki tana kuma kankame ta a jikinta. A ɓangaren Hajji Mama kuwa tana zaune tana sanye cikin shiga da tafi a koda yaushe, baƙar riga doguwa buɗaɗɗiya, sai wando da riga a ciki, kanta ta naɗe shi da wani farin abu ɗan siriri, ta zubo da gashinta wanda furfura duk ta cinye shi yayi fari. Tana tsaye gaban wani hoto da ta yi rubuce-rubuce a ƙasansa, tana ɗan zagaye gurin. Daidai fuskar mutumin ta zana wata jar maka a daidai saitin girarsa. Sai ta kuma samun gefen kumatunsa ta zana su da yawa, sai yayi kamar gemu. Daidai bakinsa kuma sai ta saka masa baƙar makar. Jinjina kai ta yi a hankali ta ce, kamar shi, kamar kuma ba shi ba. Wayar da ta zaro a aljihunta tare da daddanna wasu lambobi, sannan ta kara wayar a kunnenta. "Hello Ji, har yanzu fa na kasa ganewa, ko dai zaka zo ka gani, wallahi na kasa gane ainihin fuskar." Shiru ta yi tana sauraron abin da aka ce mata, tana gama sauraro ta ce, "Okay, to sai ka ƙara so. Bari in sanar da su in zuwan dare za ka yi ko?" Shiru ta yi sanan ta kuma cewa to shikenan sai ka ƙara so sai an jima. Nan ta sauke wayar ta mayar da ita ma'ajiyarta, sannan ta kuma zuwa gaban wani hoto ta yi rubuce-rubuce, kafin daga bisani ta fita daga ɗakin tare da rufe shi ta saka makulli a jiki. Tana juyawa suka haɗa idanu da Fahima, cike da ɗan sakin fuska ta ce, "A'a, ‘yan mata an tashi?" Wani kallo Fahima ta watsa mata tana kawar da ido, kana ganin idon ta kasan ta ci kuka ta ƙoshi, ko ufan bata ce mata ba, sai ta kuma juyawa ta koma ɗakin da ta fito. Bin bayanta da kallo Hajja Mama ta yi tana sakin murmushin gefen baki tare da jinjina kai tana cewa kin haɗa kanki da aiki yarinya in dai ni ce, bari mu ga iya gudun ruwanki. Wani ɗakin ta nufa, tana zuwa ta tura ƙofar ɗakin da ke daman a buɗe ɗakin yake, tana shiga Bilal na fitowa daga wanka. Kallo ɗaya ya yi mata ya ɗauke kai yana haɗe rai. Murmushi ta saki tare da cewa tuba nake autansu, ban san zaka fito daga wankan ba ai, bari in fita idan ka shirya sai na shigo. Banza ya yi mata bai tanka mata ba. Zaid da ke kan gado ya duro yana watsa masa harara ya ce, banza mai kama da mata, to uban me za ta gani dan ta shigo, ko tsirara kake ai ba wani abin kalla da har zaka haɗe rai dan ta ganka da towel. Ita ma abin haushi har da wani baka haƙuri. Shi ma Bilal ɗin harara kawai ya watsa masa ya wuce abinsa bai tanka masa ba.
Ya san idan ya biye masa haka zai ta saka shi a gaba da takura, shi kuma baya son takura a rayuwarsa, shi yasa tasu bata zo ɗaya ba, kullum cikin faɗa suke. Shi baya son takura, shi kuma Zaid yana son ya takura wa mutum da kuma shiga abin da babu ruwansa. Ko baka saka shi a zance ba, to fa sai ya shiga. Ƙananan kaya ya ɗauka ya saka, yana feshe jikinsa da turare. Har lokacin bai kula Zaid ba da yake ta ci gaba da yi masa magana. Ƙarewa ma da ya gama sai ya fice abinsa ya bar ɗakin. Yana fita ya ga Hajja Mama na kan dining tana zuzzuba abinci, tsayawa yayi yana kallonta. Jin kaman ana kallonta ne ya saka ta ɗagowa. Suna haɗa idanu ta sake murmushi tare da cewa, "Ƙaraso mana babana, zo ka zauna ka ci abinci, gashi na zuba maka." A hankali kamar baya so ya fara takawa tare da ƙarasawa wajen da take. Tun kafin ya ƙaraso ma ta tako zuwa gabansa, sannan ta kama shi ta ƙarasar da shi kan kujerar ta zaunar da shi. Sai da ya zauna ta matso masa da plate ɗin gabansa, sannan ta ce, "Bari in je in dawo. Ka ci abincin da yawa kaji?" Wai ni dan Allah me kika mayar da ni ne a cikin gidan nan? Tunda ba kya so na, ki mayar da ni inda ake so na mana. Kin zo kin kawo ni nan, shi kaɗai ne mutum kenan? Ni yunwar ta kashe ni, babu ruwanki da ciki na. Jinjina kai ta yi tare da cewa, "Zaid, kai dai baka gajiya da jan magana. Ji nake yanzu na baka abincin kai ma. Kuma ban san zaka ƙara ba ne, shi yasa ban taso ka ba. Nayi zaton ma bacci kake yi." Ƙarasowa yana maƙe kafaɗa tare da tallewa Bilal kai. Yana zama akan kujerar gefensa, sai lokacin ne ya ce, "Bacci yanzu sai ka ce malalaci irin o'o, ai ni namiji ne ba mace ba." Cokalin da ke hannun Bilal ya kwala masa shi a kai, tare da watsa masa lemon da ke gefensa, sannan ya ce, "Zaid, ka ishe ni, na rantse da Allah zan maka abin da baka tunani, don kaga ina ɗaga maka ƙafa ko, to ka ci gaba. Allah wata ran idan na riƙe ka sai an rasa mai ƙwatar ka a nan gurin. Idan kuma kana ganin ƙarya ne ka ci gaba, I will show you my another color." Dariya Zaid ya sanya har da tafawa, yana dariya ya ce, "Gaskiya ne maza. Yau maza na magana, to in baka fasa ba, daman kai har ta kala ce da kai? Gaya min wace iri ce, fara ce ko ja ko baka?" Tsaki Bilal ya daka masa yana ƙoƙarin tashi ya bar masa wurin, dan ji yake yi kamar ya shaƙe shi, don wallahi ya ishe shi, ya takura wa rayuwarsa. Shi kaɗai ne matsalarsa da zaman gidan nan, kuma dole ne ya bar gidan nan ko a raba musu ɗaki. Da sauri Hajja Mama ta ce, "Auta, babu ruwanka da shi, zauna ka ci abincinka. Rabu da shi, zan yi maka maganinsa." Kamar zai yi kuka cikin langwabar da kai ya ce, "Kina fa ganin abin da yake yi min, wallahi na gaji da zama da shi. Ki mayar da ni gurin daɗi na, kin ce min zai zo amma har yanzu bai zo ba. Wai ko dai kidnapping ɗin mu kika yi ne?" Wani irin bugawa Hajja Mama ta ji gabanta yayi, ba ta so ya ringa tambayar ta. Saboda duk lokacin da ya yi mata magana irin haka, da ƙyar take iya haɗa ƙaryar da za ta kwantar masa da hankali ya bar zancen. To amma tambayar yau ta fi bata mamaki na cewa ko dai kidnapping ɗinsu ta yi. Bata san kuma ta ina za ta kuma ƙaƙalo wata ƙaryar ba. "Eh, kidnapping ɗinku ta yi, mu ma ɗauko mu ta yi. ‘Yar kidnapping ce, dukkan abin da za ta gaya muku ƙarya take yi muku." Duk juyawa suka yi suna kallon ‘yan mata biyun da ke tsaye, hannunsu riƙe da na juna. Da mamakin ganin su da kuma mamakin abin da suka ce ya sa Bilal ɗin mutuwar tsaye. Ran Hajja Mama ba ƙaramin ɓaci ya yi ba da wannan maganar tasu. Tuni fuskarta ta koma yadda take. Babu ɗigon annuri a tattare da ita, su kansu ba su taɓa ganin ta a irin hakan ba. Jikin Bilal ne ya yi wani irin sanyi, a haka ya juya ya kalli Hajja Mama ya ce, "Da gaske ne ke ‘yar kidnapping ce daman?" Kallonsa ta yi, fuskar ta babu annuri, ta ce, "Duk inda tunaninka ya baka, idan ka yarda da maganarsa hakan ne sai ka ɗauki mataki. Idan ma ba ku yarda ba za ku iya ɗaukar matakin da ya dace gaba ɗayanku. Duk wanda ya shirya fita ƙofa a buɗe take, daga su har ku ɗin." Tana faɗa ta juya za ta bar wajen. Cikin tashin hankali Bilal ya shiga gabanta. Hawaye har ya fara cika masa idanu ya ce, "Don Allah ki faɗa mana gaskiya, me muka yi miki, me yasa kika kawo mu nan, ko ba kidnapping ɗin mu kika yi ba, amma menene dalilin ki na kawo mu nan wurin? Kin raba mu da kowa namu, duk da ba kya musguna mana, kina nuna mana kulawa yanda ya kamata, amma menene dalili? Su ma kuma waɗancan su wane ne su da suke cewa sato su kika yi?" Wani banzan kallo Hajja Mama ta kuma watsa masa, tana yatsa na fuska ta ce, "Ni ba kidnapping ɗinku na yi ba, don babu abin da zan yi da kuɗaɗen ku. Kai ka taɓa ganin an yi kidnapping ɗin mutum kuma an bar shi a haka? Don haka idan za ku kwantar da hankalinku, ku ci gaba da zama ku kwantar da hankalinku. Idan kuma ba za ku kwantar da hankalinku ba, ku ci gaba da ɗaga wa kanku hankali don babu mai fita daga gurin nan. Matsa min, ba na hanya ne na wuce. Sannan kuma duk wanda ya yi yunƙurin fita daga falon nan ma sai ya ziyarci lahira. Kana saka ƙafarka a waje to ku sani kamar ka jefa kanka cikin ƙabarinka ne, don babu abin da zai hana na kashe mutum. Kana mutuwa kuma za mu ba wa karnuka gawarka. Don haka duk wanda ya shirya mutuwa a cikin ku zai iya fitowa yanzu ma ba sai an jima ba." Tana kaiwa nan ta yi ficewarta.
Duk saranda suka yi babu mai kwakwaran motsi don sun ma rasa abin ciwa. Musamman Bilal da Zaid. Gaba ɗayansu hankalinsu ya bar gangar jikinsu don jin abin suke yi kamar almara, kamar ba gaske ba, ba su taɓa tunanin hakan daga gare ta ba. Fahima ce ta samu damar cewa dama wannan matar daga ganinta ba za ta yi mutunci ba, kana ganin ta kasan muguwa ce, kuma wallahi kidnapper ce, ni da har cikin gidan mu ta je ta ɗauko ni. Da sauri Zaid ya ƙarasa gaban su cike da rashin kwanciyar hankali ya ce, don Allah da gaske kike, to ta yaya ta ɗauko ki? Ni dai ba daga can ta ɗauko ni ba, wasu ne suka biyo ni ta taimake ni, tun daga nan kuma ban sake sanin inda nake ba sai a nan gidan. Kuma ta ce min za ta mayar da mu ai, tana tsoron mu fita ne mutanen da suka biyo ni su kashe ni. Shi yasa take son na zauna a nan zuwa wani lokaci, ashe duk ƙarya take min. Ɗayar ce ta kalle shi ta ce, haka take yi don nema kusan hakan ta yi min, muna tafiya ta sa aka ɗauko ni. Don sai da suka fara ƙwace min mota ma sannan suka sa aka ɗauko ni. Mu biyu ne muke tafiya da ƙawata, amma ni kaɗai suka ɗauka. Don sun ga mahaifiyata tana da kuɗi shi yasa. Ɗayar kuma da suka san babu abin da za su samu idan sun sato ta, ai ba su ɗauko ta ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai Bilal yake maimaitawa. Kafafunsa ne suka shiga rawa, da sauri ya zauna a gurin, dan ji yake yi yana shirin faɗuwa. Kafafunsa ba za su iya ɗaukar sa ba. Take shi ma ya shiga tunani yanda ta ɗauko shi daga cewa za ta taimaka masa. Ta fito da shi daga rufewar da 'yan matan nan suka yi masa, tana fito da shi kuma ta saka shi a mota da sunan za ta kai shi gida. Shi ma dai kuma daga haka sai farkawa ya gan shi a gidan nan. Ko da ya tashi ya tambaye ta sai cewa ta yi, ai bacci ya yi suna tafiya. Ta tashe shi ya ƙi tashi. Da har za ta sauke shi sai ga wasu nan sun biyo su, suna cewa ta ba su yaron da ke cikin motarta. Hakan ya sa ta tayar da motar da gudu har ta ɓace wa masu bin su, shi yasa kawai ta kawo shi gidanta. Amma sun yi waya da mahaifinsa ya ce zai zo ya ɗauke shi, ta ajiye shi a gurin har sai ya zo, kar ta bari ya fito saboda mutanen da suke neman sa kashe shi za su yi. Shi yasa ya tsorata sosai da abin da kunnuwansa suka jiye masa. Shigo kwamishina ta ranar da abin ya faru aka ji masa ciwo a ƙafa, hakan ya sa ya zame da ƙyar ya sha zuwa gida. Don har da saran wuƙa a gefen hannunsa, hakan ya sa shi zaman jinya a gida. Ko da ya fara jin sauƙi bai yi gaggawar fitowa ba. Gashi wayarsa ta faɗi a gurin, so yake yi magana da ɗaya da su akan batun 'yan matan da shi har yanzu ƙudurinsa yana nan na ɗaukar fansa akan 'yan matan nan, musamman yanzu da aka sake yi masa illa ta sanadinsu, gashi kuma sun haye ba tare da komai ya same su ba. Shi yasa yake so ya sake shiri na musamman a kansu, don alkawari ya ɗaukar wa kansa sai ya tarwatsa rayuwarsu gaba ɗaya. Tun da safe ya tashi ya fara shirin fita aiki, ya yi shirinsa tsaf, yana shirin fita daga ɗakin matarsa ta shigo ɗakin, bakinta ɗauke da sallama, amma kana ganin yanayinta ka san ba lafiya ba. Tsayawa yayi yana kallonta tare da cewa, lafiya kuma menene ya faru na ga yanayinki a haka? Takardar da ke hannunta ta miƙa masa, cike da damuwa ta ce, sun ce na baka, sannan kuma wai awa 24 suka baka. Karɓa yayi ya shiga warware ta, a razane ya ɗago ya kalle ta. Yana zaro idanu kamar za su faɗi ƙasa. Sakin takardar yayi a hankali yana kuma binta. Daɓas ya zauna a ƙasa, a hankali ya furta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya furta hakan ya fi biyar, hular da ke kansa ya zare ya ajiye ta a gefe, take gumi ya shiga tsatsafo masa ta ko'ina, sai muzurai yake yi da idanu yana rarraba idanuwansa. Matar ce ta ɗauki takardar ita ma ta karanta. Tana gama karantawa ta ɗora hannu a ka, na shiga uku, abbansu me kai haka, wani laifi ka aikata aka kore ka daga aiki, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina za mu shiga idan suka kore mu daga gidan nan? Ina za mu koma, mun shiga uku abbansu, ka yi wani abu mana, ka tashi ka je ka ba su haƙuri kada su kore ka. Ba su san baka da lafiya ba ne? Baka ba su dalilin hutun da ka ɗauka ba ne? Me yasa za su kore ka? Saboda rashin imani ma da tausayi. Kana zaune kana jinya babu wanda ya zo ya duba ka, sai ranar da kake shirin komawa za a wani aiko maka takardar dakatarwa? Me yasa ma ba za su bari ka je gurin aikin nasu ba, sai kawai a yi maka aike saboda rashin ɗaukar ka da muhimmanci? A zafafe ya miƙe tsaye cikin daka mata tsawa ya ce, Malama ki yi min shiru ya isa haka mana. Cikin sauri ya hau cire kayan aikin nasa ya sanya na gida. A cikin mintunan da bai wuce ɗaya ba zuwa biyu ya gama shiryawa. Ko kallon inda take bai yi ba ya fita, binsa kawai take da idanu, bata kuma gigin yi masa wata maganar ba. A can Lautai kuwa, Khalifa da ya fito daga gidan can gida ya koma, Allah ya taimake shi babu kowa a gidan, don haka yana shiga shiryawa ya yi. Ya ɗauki dukkan abin da zai ɗauka, ya kuma fita daga cikin gidan cikin sauri. Dole ya bar motarsa a gida saboda bai san garin ba. Sai dai ya yi tambaya, don haka ya je tasha ya hau motar haya. Sai da ya sake komawa gidan da ya ajiye Fatima ya tambaye ta garin sannan ya kuma fita.
Tasha ya je ya hau motar Kano a daren, ba su suka sauka ba sai wajen ƙarfe 5 na safe. Lokacin ana ta sallah, bai san ko ina ba, bai san kowa ba, haka ya zauna a masallacin da suka yi sallar, sai da gari ya fara yin haske. Sannan ya fito, da tambaya ya samu inda zai je ya hau motar garin da zai je, ko karyawa bai tsaya yayi ba, ya kuma tarar wata ya hau, kai tsaye aka wuce da shi garin Lautai. Bayan sallar azahar suka sauka, nan ma sai da ya sha wahala kafin ya samu ma aka kula shi. Da ƙyar ya samu aka kai shi wani gida, sai da ya ɗan fara bayani sai aka ce masa ba gidan ba ne, nan ya ci gaba da tambaya amma bai samu ba. Har wajen ƙarfe 4 yana ta garari a gari, bai samu inda aka san shi ba. Masallaci ya je ya yi sallar la'asar, yunwa ce ta fara damunsa, hakan ya sa ya fara neman abin da zai ci. Ya ga ana siyar da abincin siyarwa amma baya jin zai iya ci. Wata 'yar kasuwa ya ƙarasa inda ya ga ana siyar da abubuwa da yawa, nan ya samu ya siyi gurasa kawai, ya samu guri ya ci ya sha ruwa. Tunanin mafita ya fara yi don ya cire rai kuma baya so ya koma gida ba tare da ya samu labari ba. Ganin yamma na yi masa ya sa ya kuma tashi har zai koma cikin garin sai ya ji 'yan acaɓa na cewa Lautai ta biyu, kai 'yan mata ina za ku je? Ku zo ku hau mu tafi. Tsayawa yayi yana kallon masu mashin ɗin, nan dai ya ji suna ta cewa Lautai ta biyu, sai kawai tunaninsa ya bashi ko ya gwada zuwa. In dai har akwai wata Lautai ɗin to ina jin ma ita ce, kenan wannan ta ɗaya ce waccan ce ta biyu? Tunawa kuma da maganar ta yi masa bata san garin ba. Kawai sunan ta sani, zai iya yiwuwa kenan bai gaya mata ta farko ko ta biyu ba. Hankalinsa ne ya kwanta da hakan, ya je kawai ya gwada zuwa can ɗin ko zai dace. Juya akalarsa ya yi zuwa wajen 'yan mashinan, yana zuwa suka ce malam ina za a kai ka? Ya ce musu Lautai ta biyu. Nan ya hau mashin ɗin aka ja shi suka fara tafiya. Sai da suka yi tafiya sosai sannan ɗan acaɓan ya ce malam wace unguwa za ka sauka? Wallahi ni baƙo ne ban san ko ina ba, wani gida nake nema idan ka sani sai ka kai ni. Gidan Alhaji Bashir yana da ɗa Shu'aibu. Shiru ɗan acaɓan yayi yana tunani sai can ya ce gaskiya ban sani ba sai dai ko in tambaya za mu yi. Nan suka fara tambayar mutane wasu suna cewa ba su sani ba. Daga ƙarshe dai da mai mashin ɗin ya gaji sai ya ce bari in kai ka gidan mai gari. In ya so sai ya bada cigiyarsa ko a can cikin gari yake ko kuma shi ya san shi da to ya bi shi kawai don ba shi da zaɓin da ya wuce hakan. Nan ya kai shi gidan mai gari shi kuma ya sallame shi ya juya. Da yar jakarsa ya ƙarasa wajen mutanen da ke wajen ya yi musu sallama. Daga haka ya faɗa musu gurin mai gari ya zo, nan aka yi masa iso har gabansa. Bayan sun gaisa ne ya sanar da shi abin da ke tafe da shi. Take kuwa wanda ke gefen mai gari ya ce ai ɗan nasa ya mutu ko wanda yake aiki a Kano daga ƙarshe kuma ya yi aure. Bayan auren nasu kuma aka kashe shi, shi da matarsa da ‘yarsa guda ɗaya ko? Cike da jin daɗi Khalifa ya ce ƙwarai shi ne kuwa. Nan ‘yan gurin nan suka fara ɗaukar maganar, kowa ma ya gane wanda ake magana. Sai da suka gama kace na ce ɗin sannan mai gari ya kalle shi ya ce, yaro sai dai gaskiya wanda kake magana ya daɗe da barin garin nan kuma babu wanda ya san inda ya koma. Amma yanzu dai za a raka ka gidan ɗan nasa. Akwai ɗansa guda ɗaya da ya rage a nan. Za a raka ka in ya so daga nan za su faɗa maka inda yake, ina fata dai lafiya ko? Khalifa ya ji daɗi bai ji daɗi ba, da sauri ya ce eh lafiya ƙalau, to shikenan masha Allah bari a yi sallah sai a raka ka. Khalifa ya ce to na gode. Bayan an yi sallar magariba aka raka shi gidan, sai da suka tura yaro ya yo musu sallama da malam. Tare suka fito da yaron, yaron ya tafi. Shi ma wanda ya rako shin ya juya ya tafi. Cike da rashin sanin juna, Khalifa ya gaida malam da fara'arsa ya amsa sannan ya ce yaro mu shiga daga ciki mana ba ma tsaya a nan ba ko? Iso ya yi masa zuwa cikin gidan. Suna shiga ko ya ɗaga murya ya ce Kubra kawo mana tabarma mun yi baƙo. Daga can cikin ɗaki ita ma ta ɗaga murya ta ce to gani nan. Babu jimawa ta fito daga ɗakin hannunta ɗauke da tabarma. Ta duka ta shimfiɗa musu suka zauna. Ita ma zama ta yi daga ɗan gefe suka gaisa da baƙon, sannan ta tashi ta ce bari ta kawo masa ruwa. Tana faɗa ta miƙe ta bar gurin, da sauri wata 'yar budurwa ta bi bayanta inda za ta ɗebo ruwan. Cikin ƙasa-ƙasa da murya ta ce, Uwar Abu, wannan saurayin daga ina haka, baƙonki ne? Ɗan hararta ta yi ta ce, ke matsala ta da ke gulma kullum cinki take yi, to ni ma ban san shi ba. Ɗan ɓata rai ta yi ta ce, kai uwar Abu daga tambaya, ni fa ba gulma nake ba. Kawai na gan shi ne kalar 'yan birni, kuma gashi ya zo gurinki. Na sani ko Abu ce ta aiko shi? Dungure mata kai tai ta ce, ni matsa min in wuce, in san je kike yi ki tambaye shi mana, ni ma ban sani ba. Ki je min yarinya, daga zuwan mutum zaki wani tsare ni da tambaya. Tana faɗin haka ta yi wucewarta ta bar gurin. Turo baki ta yi tana ƙara kallon baƙon tana ƙunƙuni ƙasa-ƙasa, tare da komawa wani guri ta zauna tana kallon sa yanda za ta fi kallon sa da kyau. Mai sauraro bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, To kar mu bari shirin ga ya wuce mu, Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a